بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه، وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم، وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا، وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله تعالى، فخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul musulmi. Godiya da yabo su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa amincewar shi da yadda shi ya sake tattaro mu a gaban wannan masallaci na tudu da ke cikin wannan gari na Sunani. Kamar yadda muka saba tun farkon dareren wannan wata mai albarka, muna haɗuwa a wannan masallaci domin karanta Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin bibiyar tafsirin Idahul Ma'an ko Tawdihul Ma'an ala Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na babban malami a Sheikh Abubakar Ali Albami, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a Jami'atul Azhar. Aikin da yawa Raddul Azhan na takhariji da tahqiqi da ta'liqi tafsirin babban malami a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi rahmatullahi alaihi. Muna daren 17 ga wannan wata na Ramadan, watan gafara, watan rahama, watan tausayin Ubangiji subhanahu wata'ala zuwa ga bayin shi, wanda yake cikin wannan shekara ta 1445. A jiya, bisa iko da yadda da aminci na Allah, mun kai ƙarshen Suratul Tahrim, wanda muka ce da yadda Allah wannan darasi namu za mu fara sura da ke bi mu wannan sura a sama, cewa da Suratul Talaq. Wannan sura ta Suratul Talaq, malamai suka ce dalilin yi mata wannan suna shine saboda an bayyanar da hukunce-hukuncen sakin aure a cikin wannan sura, da kuma bayani yadda mace za ta yi idda ta saki ko abin da ya kama da haka idan an saki ta. Farkonta ta fara da bayanin sakin, cewa ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihin. Sai suka ce wannan shine dalilin da yasa wannan sura ta samu wannan suna. Bayan wannan, Abdullahi dan Abbas, wanda duk musulmin da yake karatu, hususa abin da ya shahi Qur'ani, ko yake sauraron malamai idan suna karantar da Alƙur'ani, zai ji ana ambatan Abdullahi dan Abbas, saboda wannan fagen shi ne. Allah shi ƙara yadda gare shi. A baki ne aka je yana cewa Suratul Talaqi an saukar da ita bayan manzon Allah ya koma Madina. Ka kenan ta tabbata cewa Suratul Talaqi sunanta Suratul Talaq, saboda ga Abdullahi dan Abbas ya ambace ta da wannan sunan. Malam mai tafsirin Raddul Azhan ya ce madaniyatu, kamar yadda Abdullahi dan Abbas zai faɗi kenan ko, wato wannan sura ta At-Talaq madaniya ce, tana da 13 aya, tana da aya 13, ma'ana ta ɗara ya uwarta da mun ka ƙare karatunta da aya ɗaya. Ya ce wa mawdu'u har ra'isi, babban darasinta wanda take ɗauke da shi zuwa ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine bayanu talaq wal idda, bayyana ma al'umma manzon Allah yadda ake saki Da kuma yadda mace za ta yi idda bayan an saki ta. Wa ma yata'allaqu bihima min ar-raj'a wan nafaqa war-rada. Sannan da bayanin abin da ya rataya ga saki da idda. Menene ya rataya ga waɗannan abubuwa guda biyu na saki da idda? Misali kaman kome. Ai wanda ya saki mace shine zai mai da ita a ce sun yi kome ko? Ma'ana ya ce ya kama aure ne. Ko kuma ciyar da ita bayan ya saki ta. Domin akwai sakin da musulmi zai wa mata ta yi. A musulunci ciyar da ita bai yanki gare shi ba. Dole ya ci gaba da ciyar da ita har ta gama idda. Sannan da bayanin shayarwa ga matar da aka saki alhali tana shayarwa. To ya wannan shayarwar za ta ci gaba tunda yanzu ta rabu da uban wannan yaron da take shayarwa? Duk wannan sura na ɗauke da bayanin. Malam ya ci gaba da cewa bada'atus sura fi ahkamit talaq. Farkon sura za mu ji sura tana bayani ne akan hukunce-hukuncen saki. Fa amaratil mu'minina bisuluki afdalit turuq inda ta'azzur istimrarul hayati zawjiyya. Sura ta ba mu'minai umurni, ma'ana musulmi masu imani. Wato sura tana ɗauke da umurni cewa masu imani na iya shiga a hanya wadda an mafi falala, mafi daraja, a lokacin da shi miji ya gane zama ne da mata ta musulma ba zai yiwu ba su ci gaba. To a lokacin da haka ta samu, sai aka ce to abin da ya kamata ya sake ta. Wada'at ila ta'liq az-zawja fil waqti, ila tatliq az-zawja fil waqti al-munasib. Sannan wannan sura ta suratul talaq ta kira musulmi na su saki matansu a lokacin da ya dace. Kenan ba kowane lokaci miji ya ga dama ba zai saki mata ta. Akwai lokacin da ya dace a sake ta. Wa ala alwajhi almashru', kuma in zai saki ana son ya saki mata ta ta huskar da shari'a ta shar'anta. Kenan akwai huskar da shari'a ba ta yadda a saki mace ba. Wa nahat anil idrar bil mutallaqat. Sannan sura tana ɗauke da hana musulmi ya cutar da mata ta wanda ya saki, wa tadyiqi alaihin, ko kuma a kuntata masu don an sake su. Sura duk ta hana wannan. Wal ishhad ala tatliq, a lokacin da miji ya saki mata ta yi, to ba a san abu abin daga su sai su, ana sa a samu shaidu. Wa ala al muraja'a, haka nan lokacin da miji ya kama aure ne ga mata ta da ya saki, shi ma ana buƙatar wato ya shaida, ma'ana ya san shaida. Thumma abanat hukma iddatil mar'a al-ya'is. Sannan sura na ɗauke da bayani na hukuncin mace wadda ba ta al'ada, ko dai saboda tsuha ko abin da ya kama da haka. Wa iddatu sagira allati lam tahid. Sannan kuma sura na ɗauke da bayanin iddar da yariya wadda bata fara al'ada ba, yadda za ta yi idda. Wa iddatul hamil, da kuma iddan mai ciki. Awdaha bayanin, kuma ta yi bayani mafi gamsawa. Ma'a tawjih wal irshad, tare da huskantar da musulmi ga abin da a daidai, sannan kuma da shiryar da su ga abin da shine a mafi alkhairi a tsakanin su ma'aurata, miji da mata.
Wa awdahat hukumun nafaqa wa sukuna asna al-idda. Har yau cikin sura za mu ji hukuncin wanda ya saki mace ya ci gaba da ciyar da ita ko ya ci gaba da bata wurin zama har ta ƙara idda. Aw hukumu ita'il ajr ala rada, haka nan hukuncin jingar da zai dinga biyanta don ta ci gaba da sha mai da ɗanai da take ɗauke da shi. Wa takhallul dhalika al'amru bittaqwa ma'an min adh-dhulm. Sannan kuma surat tana zakuwa da bayanin cewa musulmi, mijin da matar, kowanensu ya zan mai jin tsoron Allah a cikin lamarin sakin ko lamarin ciyarwa ko lamarin idda ko lamarin shayar da ɗan da ya sake ta tana shayar da shi, wanda an nasu tsakaninsu, tare da kuma ƙoƙarin nisantar zalunci a janibin shi da ya sake ta ko a janibin ita da aka saki, kowanensu ba yadda ya zalunci wani ba. Wata jawuzul had, sannan kuma da nuna gada ɗaya daga cikin ma'aurata ya tsallake iyaka ga ɗan uwan shi don babu aure tsakaninsu, shi ya ce zai tsallake iyaka a tsakanin shi da ita, ko ita ta ce za ta tsallake iyaka a tsakaninta da shi don yanzu babu aure. Wa khatamat as-sura al-karima bil maw'iza bi halil umam alladhina ataw an amri Allah wa rusulihi. Sannan surar ƙarshenta za mu ji bayanin da take ɗauke da shi na yin wa'azi game da al'ummomin da suka yi ɗagawa, wato suka nuna isa, suka ƙi yin biyayya ga umarnin Allah da manzannin Allah. Thumma asharat ila qudratillah fi khalqi sab'i samawatin tibaqa. A ƙarshen ƙarshe za mu ji nunin da wannan sura ta yi na cika ƙudurar Allah ta'ala na irin yadda ya halicci sammai guda bakwai, wata saman wata, wa khalqil ard, haka nan kuma da halittar da Allah ya wa ƙasai ardin. Za mu ji bayani yadda Allah ya halicci wato ƙasai guda bakwai, ita ma wata akan wata. Wa kulluha barahinun ala wahdaniyati rabbil alamin. Duk wa'annan bayanan da muka ji cewa wannan sura ta kunsa dalilai ne wayanda ke nuna kadaituwa Allah ubangijin halittu. Duk abin da Allah ya siffanta da shi a cikin umarni na ayi ko umarni na a bari, ko a nuna mana girman halittun sammai da halittun ƙasai, duka dai don Allah ya nuna mana cewa shi ɗai ya siffanta da kowace irin siffa da muka ji ko muka gani, kuma shi ne mahalicin halittu gaba ɗai. Ba wani abu da za a cewa halitta ne na Allah wanda ba Allah ya yi shi ba. Ko menene duk girma ne, ko menene duk karanci ne, ko menene duk kima ne, ko menene duk rashin kimar shi, halitta Allah ne. Allah ya halicci abin shi. Duk wannan sura tana ɗauke da waɗannan bayanan. Fatan mu Allah ya taimake mu, ya kare mu daga kurakurai, sannan ya ba mu ikon natsuwa da kiyayewa ga abubuwan da za mu ji. To a farkon sura sai Allah ta'ala ya ce Alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Na'am, a wannan aya ta farko da ke cikin wannan sura ta suratul Talaq, ba da bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, cewa da annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan malamai suka ce Allah ta'ala ya kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan matsala da za mu ji a gaba. Sai suka ce almuradu bihi huwa wa ummatuhu, huwa ummatuhu. Manuhon wannan kiran da Allah ya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kira ne ga shi annabi da kuma al'ummar shi, wato annabi da al'umma te Allah ka nuhi ga kiran da yayi. Bi qarinati ma ba'da, ya za a yi mu gane cewa annabi shi da al'umma te Allah yake kira nan wurin? Yace saboda bayanin abin da zai zo. Menene shi? Malamai tafsiri ya ce akwai wani abu wanda ya kamata a kaddara. Allah ya kira annabi yana nuhin qul lahum, shi ma al'ummaka ya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza tallaqtumun nisaa, ya ku al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da zama ya gagara tsakaninku da matanku na aure, ay aradtumu talaqa, ku kai nuhin ku saki matan da kuke aure da su, saboda kuna ganin rayuwarku ta aure bai kamata ta ci gaba ba. Allah ya ce fatalliquhunna li'iddatihin. To tun farko ku saki matan suna da idda wadda ake son a sake su da ita tun da farko, shine li'awwaliha, a farkon idda, bi an yakuna talaqu fi tuhurin lan tamassa fi. In za ka sakin matarka to ka bari sai ta yi al'ada. In ta yi al'ada ta gama, gakka sadu da ita, ta lokacin za ka saki ta. Ta yi al'ada ta gama, dama kana ganin bai kamata gaskiya tsakaninka da ita auratayya ta ci gaba ba, to a wannan lokacin ya dace ka saki ta. Kenan ba lokacin da dukka ga dama ba. Eh, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Yace li tafsirihi sallallahu alaihi wasallam bidhalika, annabi rahama sallallahu alaihi wasallam shi ya fassara surar da wannan ma'anar da mun kaji. Kana son ka saki ta, amma kuma ba ta yi al'ada ba, to bari ta yi al'ada. Ta gama al'ada, to gakka kusance ta a lokacin yadda ce ka sake ta. Shi annabi shi ya fassara haka a hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka hitar, hadisin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar da shi da baban shi duk sahabban Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Karewa karau, shi Umar Shine halifan manzon Allah na biyu. Abdullahi dan Umar yana daga cikin matasa wayanda suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin matasa. Shi na sa malaman hadisi ke cewa idan kana son ka lissahu sahabbai wayanda su ne suka yi ruwaya hadisi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce to an kai an komo an rairaye guda bakwai cikin sahabban manzon Allah, su ne suka yi yawan ruwaya hadisai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar na ciki. In ka lura da ɗan da uban, kowane babban mutum ne a duniyar musulunci. Allah shi ƙara yadda shi gare su. Annahu talaqa imra'ata, shi Abdullahi dan Umar ya saki mata tai, wa hiya haidun, tana cikin jinin al'ada, ala ahadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, zamanin manzon Allah na raye, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi. Fasala Umar ibn Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an zalik. Umar dan Khattabi sai je ya samu manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi, ya nemi manzon Allah fatawa game da wannan aiki da ɗani ya aikata na sakin mata ta tana cikin al'ada. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce ma Umar, murhu falyuraji'ha, je ka ba ɗanka umarni Abdullah cewa ya maida aure ne, sakin da yawa mata ta tana al'ada, to ya kama aure ne don ya saki ba lokacin da ya kamata ya saki ba. Thumma liyumsikha hatta tatahur, ya riƙe ta hatta gama wannan al'adar da ya sake ta tana ciki. In ta gama, thumma tahidu, ya bari ta koma ganin jini na biyu, ba wancan wanda ya sake ta cikin shi ba, wancan ya ta ƙare shi, ta samu tsalki, tana nan gidan shi, sai ta koma ganin wani bayan wancan. Sai annabi ya ce thumma tatahur, ta kuma ga tsalkin wannan na biyu din wanda tana gida ne salin alin ana zamantakewa. To in ta ga wannan na biyu, thumma in sha'a amsaka ba'd, in ya so bayan jinin can na biyu to ya riƙe mata tai, ya yi mi, ya riƙe ta. Annabi ya ce wa in sha'a qabla an ko talaqa qabla an yamas, in kuma ya so bayan ta ƙara wancan jinin na biyu to ya sake ta kamin ya sadu da ita. Ban sani ba in yan uwa sun fahimci abin da hadisin ke karantarwa. Tana al'ada ya sake ta, aka ce a ya dawo da ita. Kenan magana saki cikin al'ada, annabi ya tabbatar da ita ko ya kore shi? Ya kore shi. In ya dawo da ita ya zo ya riƙe ta, ta gama wannan al'ada da ya sake ta ciki, tana nan gida ne ta koma ganin wata ta biyu kenan ko? Idan ta ga ta biyu ta ƙare, to a wannan lokacin aka ba shi dama in ya huce bisa abin da ya sa ya sakin da ya da farko, shi kenan sai ya ci gaba da zama da abu shi. Idan ku yana ganin har yanzu a fahimtar shi bai kamata su ci gaba da zama da wannan matan ba, to a lokacin ya kamata ya sake ta bayan ta yi wannan tsarki na biyu kamin ya sadu da ita. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa fatilka al'iddatu allati amara Allah an tutallaqa laha nisa. Wannan ita ce iddar da Allah ya umurci mazaje su saki matansu suna da ita tun da farko. Ita ce iddar. Cap, ana kwaba ko a to yanzu an ka ce sakin da ka sani, wanda ka sani an yi, kuma wadda an ka sake tana cikin al'ada, ka lissaho su, ba baka aiki ba mai yawa, aiki ko an baka aiki mai yawa, ka sake ta tana cikin al'ada, an hana. Da haka inda sakin da haka son ka yi, ka bari sai ta yi al'ada, kana matsayin mijinta, tana matsayin matarka. Ta lokaci in sakinta za ka yi, sai ka sake ta ba tare da ka kusance ta ba. Jama'a, wannan shi ya tsarin da Allah ta'ala ya mana mu bayi ne game da sakin mata. Da muna bin irin wannan tsari na Allah Maɗaukaki a wurin sakin matayenmu, wata rikita-rikita da ke faruwa tsakanin matanmu da muke saki tana faruwa? Ba ta faruwa. Shi na sa da yawan rikice-rikice na aure da muke samu a cikin al'ummanmu shi ne rashin kiyaye dokokin Allah. Da haka yanzu yan uwa musulmi mun ji wannan, ya kamata mu samu shahi a cikin zukatanmu, mu aje wannan karantarwa ta Allah da kuma manzo ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dada abin ya shahe ka ne ko ya shahi wani wanda kake iya faɗa a ji a lamarin sakin, ga ya mai ga lokacin da Allah ya yarda ka saki matarka. Na haka wannan lokaci da ka saki matarka, gaskiyar magana Allah bai yarda a saki mace a wannan lokacin ba. Allah ya ganar da mu. Da haka shi abin da Allah ta'ala yake cewa, wato ma'ana fatalliquhunna li'iddatihinna. Wace idda ce? Shine ka sake ta tana mai tsarki. Wani zai ce to wala ko lokacin da na gane bai kamata mu ci gaba da zama da ita ba, ciki gare ta, to shi ma wannan lokacin an yadda ka sake ta. Amma da za ka hankuri, bari sai cikin ya tsufa, in sun samu ne ana tunanin yau ko gobe ta haihu, sai ka sake ta. Ma'ana ba da wani dogon lokaci ba da sai ta haihu. Ran da ta haihu, ran nan ta ƙara idda tsakaninka da ita. Akwai sauƙaƙawa ko ba sauƙaƙawa? Akwai sauƙaƙawa. Idan yanzu kenan ba dogon lokaci, la'alla da ta ƙare jini ta samu mai so, shi kenan sai ta yi aurenta. Don mi? Mijinta ya sake ta da 'yan kwanuka ta haihu. Kamar yadda za mu ji, ƙa'ida ta mai ciki ita iddata shi ne haihe cikin. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce wa ahsul idda ihfazuha qabla faraghiha. Ya ku musulmi mazajen da kuma matanku, in saki na gwaro to ku kiyaye idda fa kamin ta ƙare a yi biyar daddaki. Irin abin gada za ka isko a garuruwan tsakanin masu sarauta da kuma malaman gari, da don aka ce za a ɗaura ma jawara aure, sai ka ji an ce a kawo takardar ko saki, eh? Sai a ce nawa ga watan nawa ya saki, sai a ce ga watan kaza. To yanzu watan nawa muke? Watan kaza. Awo ta ƙara idda da kwana kaza ko da wata kaza, ko a'a gaskiya wagga bata ƙara idda ba. Duk da diban yawan kwanaki ba shi ka sa a ce mace ta ƙara idda ba, kuma ba shi ka cewa ba shi ka sa a ce bata ƙara idda ba.
Saboda mi? Saboda bambance-bambancen da mata suke da shi a wuraren al'ada. Wata za ka isko jiddadin sai ta cika kwanan wata kamin ta ga wata al'ada. Ma'ana in tana yi 4 ga wata, to lalle in ta ƙare ba ta koma ganin wata sai 4 ga watan gobe. Haka nan take. Ita kuma wata ba haka nan take ba. Wata za ta iya yin al'ada bayan makonni 2 zuwa 3 kuma ta koma ganin wata. Akwai bambanci ko babu? Kaga akwai. Abin da ya lura cewa Allah, ku ƙididdige, ku kiyaye iddan matanku da kun ka saki. Lissahin idda ba na ta ɗai ba ne, har kai kana ciki sai ka lissafa. Dalilin wannan na kula da idda a lokacin da mace aka sake ta shine cewa Allah ta'ala yake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
Na'am.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة.
Na'am.
والله عزيز حكيم.
Na'am, barakallahu fik. Ubangiji ta'ala ya ce wal mutallaqatu, mata waɗanda an ka saki, tana da mijinta, Allah ya kaddarci rabuwa ya saki ta. Sai Allah ya ce tarabbasna bi anfusihinna, su da kansu su zanna thalathata quru', su yi ƙar'i uku. Ƙar'u a wurin malamai sun bashi ma'ana biyu. Wasu ka ce abin da aka ni da ƙar'u, su zanna sai sun yi jini uku, ta ga wannan jini, ta koma ganin wannan jini, ta koma ganin jini na uku. Wasu ka ce shine ma'ana, da ta ga jinin to ta ƙara wannan ta farko, in ta koma ganin na biyu ta ƙara ta biyu, in ta koma ganin na uku ta ƙara ta uku. Wasu suka ce a'a, ba shi ya ƙar'u ba. Ƙar'u shi ne ta ga jinin ya ɗauki sai ta ce ɗaya, ta koma ganin na biyu ya ɗauki sai ta ce biyu, ta koma ganin na uku shi ɗauki sai ta ce uku. Akwai bambanci da wancan bayani na farko da wanga na biyu ko babu? Amma malikiya ta yi karkata ga ta ga jini, da ta ga jini sai a ce ɗaya. Magana sai ya ɗauki, a'a, ai jinin dai aka so a gani kuma an gani. Allah ya ce to ta zanna ta jira jini uku. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihin. Bai halatta ga mace musulma da mijinta ya sake ta saboda jin ciwo ko haushi ko ta gasa mai aya ga hannu, ta tabbatar da tana da juna biyu, ta ɓoye ta ƙi yin bayani. A rayuwarmu ta yanzu ta je ta salwantar da shi, wai ta yi mai baƙin ciki. Allah ya ce gake haka nan. Ko ku ba ta sosai, yanzu abin da za ta yi, za ta yi duk yadda za ta yi a ɗaura mata aure don ta kai ma wani ɗan, ta ƙi yadda da wanga ɗan na shi da ya sako ta ne. Tun duniyar dauri akwai irin waɗannan salela wanda za a ɗaura ciki, a ɗaura ciki, A hana shi ci gaba da girma sai zuwa wani lokaci. Dattawan mu ai sun san wannan. Balle rayuwar mu ta yau. Rayuwar mu ta yau akwai allura, akwai ƙwayoyi. Za a iya baki allura ciki na wata ɗai. In an ga dama ba zai tashi ba sai iya adadin da an kaso na watanni. Sai ya taya, sai ya ci gaba da ƙirga. Can ba yana wata ɗaya ba, to an ga dama a dakatar da shi sai bayan wata 5 ko bayan wata 3 tana gidan miji. Sannan sai ya tashi ya ci gaba da ƙirga daga wata 1, 2, 3 zuwa. Allah ya kawo mu ga irin wannan. Akwai ƙwayoyi, akwai kuma allurai. To kada ki haka, ko ki ce ki ɓoye don ki zubar. A yadda ya min baƙin ciki, ni ma sai ne mai baƙin ciki. A yanzu dai baƙin ciki in kira ne kika ke za ki wa kanki. Don Allah ya ce ga ki ɓoye. Da haka kin ga ɓoyewa ma an hana, balle magana ki ce ki zubar. Yi bayani, to gaskiya ina ganin ban ga jini ba watan ga. Don haka ya sake ni, ina sa a samu shaidu. Shaidu su ce to abin da za a yi, mu je asibiti inda amintattun mutane masu asibitin. Kun san ko asibitin yanzu matsaloli suna nan barkatai da ma'aikatan asibitin musu waɗanda Allah ya tsare. Kamin a ta yan gada ma a haɗa kai da shi. Za mu zuwa auna mu akan matsala wanci, amma ga yadda muke son sakamakon ya hito, ba matsala za mu gyara ma. Sai kai ta mamaki wani da aka cewa danja ne, ma'ana yana da sida, amma ga shi na aure shi kai ta yi. Kuma yanzu sai ya ce to ga test nashi, likita ya ba da tabbas, ko da ce ga test. Wannan kaga na gurɓatattun ma'aikatan lahiyarmu ne da ake haɗa kai da su. Da an gada a tana da cikin, amma tunda akwai abin da ake son a yi, sai ji to ga ita abin da take son a yi, a nuna result ba ta da komi, da baya a zo a salwantar da jini da cikin. Allah ya ce gakki haka nan, ba a ɓoyewa. Yi bayanin abin da kike ɗauke da shi. Amma fa in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, ba matar da mijinta zai sakinta ta bayyanar da tana ɗauke da ciki ne lokacin da ya sake ta, sai matar da ta yi imani da Allah kuma ta yi imani da ranar lahira, ta yadda banda wagga rayuwar ta duniya akwai rayuwar da za a fagen kiyama. Kuma duk abin da ka ɓoye kai bawan Allah, Allah zai sa a bayyanar da shi, kuma akan shi Allah zai ma sakamako. Wanda ta yi imani da Allah ba ta ɓoyewa, balle ta yi magana zubawa. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalik. Mazajen da suka saki mata to su ne ya dacewa su mai da aurensu da waɗannan matan da sun ka saki. In aradu islaha, idan su mazan da matansu manuwarsu gyara zamantakewarsu, su zo su ci gaba da auratayyarsu, saɓanin irin abin da na faru da farko har saki ya shiga tsakaninsu. Wani bi sakin da zai shiga tsakanin miji da mata zai zan sila na gyara alaƙarsu. Saboda wani namijin bai gane matar da yake aure da ita wato alkhairi ce gare shi, kuma ruhin asiri ce gare shi, kuma son shi ta kai, kuma tana ƙaunar shi, kuma duk abin da bai zato na tausayi da jin kai yana samu gare ta. Duk bai gane wannan sirrin da ya rabu da ita.
A samu wata ɗaya, biyu, uku, duk hauragi yadda shi kai ta yi ya sauko. Da wani lokacin da zai sakin, ganin shi kai ai mace kamar hula take, ina ya ɗebe wa gayin ɗauko wata. A kamin ka asa cikin gari an ce maka auri saki, ko ba shi a sunan da aka ce ma namiji ba? Ka auri wanci ka saki, ka auri wanci ka saki, sai ka wayi gari sunanka ya ɓaci cikin al'umma. Duk mutumin kirki aka ce ga kacin kana bi ɗaɗɗaya ta yi, to masu yi ma wannan mutumin kirkin magana sai sun mai magana, wani ka san wani, dibi jerin matan da ya aura garin ka, suna bai ɓaci ba, suna ya ɓaci. Haka nan wata mace ba ta gane ta samu ɗaki kuma ta samu miji, sai ran da ta yi ƙulun-ƙulun kubura ta husatar da mijin ya sake ta, ta je ta gama idda, watakila wani wanda taka ganin shi a shi shi zo shi aure ta ɗin, a ta hikar jabbar jab ɗan lokaci kaɗan ta gane ashe ta yi rashin sa'a, ashe ga masoyi can wanda ta rabu da shi, ashe ga mai ƙaunarta can, ashe ga wanda ka iya komi duniya don ya zanna da ita cikin salama. To kaga irin wannan shan kuran inda duk an ka same shi ya gane kure ne, ta gane kuranta, su a gane dawowa za a yi yanzu a yi zama na Allah da annabi bisa bin dokokin Allah da karantarwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce to ku basu su koma, a basu su koma, don shi da ya sake ta shi ya yi dacewa da shi aure ta. Daɗa uwaye ne, ku basu su koma. Kai ne saboda kana ƙaunarta kana son ta, ƙyale mai abu ta ya koma da abu shi, taimaka mai. Gaka ce wallahi komi ni ka ɓatawa sai na raba shi da ita. Yadda ya haɗu da jaraba, Allah na iya jaraba ka da ita jarabawa. Yi ma Allah, tunda Allah ya ce mijinta ya dacewa ya koma da abutai, don Allah ga kai abin da za ka ɗauka hankalinta. Saboda maza muna da haka nan ko? Allah ka ganar da mu. Walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf ko? Irin abin da ku maza kuke buƙata ga mata, to su ma maza suna da buƙata irin wannan gare ku. Namiji Allah ya jarabe shi da ya ga mata ce ta yi kwalliya, yana son haka nan. Allah ya jarabe namiji ya shigo gida ya isko ta yi kwalliya, ta yi fanti-fanti, ta yi wani irin ɗaurin ɗankwali, wai ture ka ga tsaya. Ta sako wasu tsorayen abin nan kitso, kasa akwai wani ɗan tsoraye nan wayanda suka ɗauka hankalin mai gida. Kana zakkuwa a nema wani kallo kamar mai bisa ruwa. Akwai ɗaukar hankali ko babu? Hankalinka zai ɗauku. Wala yanzu za a yi ma lissahin cewa ni har na bugi, in baka hankali baka ce ba matsala. Ka san manya ne. Allah ka gyara mana su. Kana son matarka ta zama mai tsafta, bakin nan tana burushi tana aswaki, hannun nan tana sa abun guga kaushi gakkantar daka ko kuma tukin tuwo ta ɓata mata hannu. Kana son haka nan. Kana son matarka ko bata kunsa lalle ba, kaga takon ƙahon nan ta zakkyau bai kita katiwa. Kana son haka nan. Kana son haka nan. To sai Allah ya ce kaga irin wannan da kake so ga matarka, ita ma matarka na son haka nan. Mace na son mijinta shi yi wanka, shi sha man shahi, irin wannan wanda ke kwantar da wata jiki, Mai gurguwa aka cewa ko? Wanda ya haƙa ƙarhin yaku bayi. Sai ka ji an ce kwalbar da watakila in ta mai da hankali mako guda zuwa biyu ta shahe shi, sai a ce 2000 da wani abu. To tana son ka dinga shafa irin wannan, ta ga huska abin nan fata ustaz din ta yi lumi ta kwanta. Tana son ka dinga shace gemenka in mai kasun ba kake. Tana son ka ta dinga ganin kana sassaƙe gashin baki, ga ka zama mata wani samanja. Tana son in sura ta maka yawa, ka dinga wankewa, ka dinga shafa mai, kuma ka dinga shacewa in so haka ka batta. Wannan kuma duk hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun karanta da haka. Tana son ka iya aza hulla, kuma ka samu wanda ya iya wanki, ka kai mai, ka sa ta tana kyalli. Tana son ka dinga sa tuwahi, karin gugan nan na tashi. Tana son ka dinga watsa turare ga jikinka. Uwa uba tana son ka dinga asuwaki, ka dinga yin burushi. Ma'ana duk dai wani salo na kwalliya da birgewa, irin yadda kake son matarka tema, ita ma tana son ta ga haka nan gare ka. Jama'a, ina gidadawan mazajenmu? Gidadawa mana, ka isko shi da kala guda daga wagga juma'a sai wata juma'a. In kai mai magana, to ni ina ruwana, tunda dai ba wani bi aure zan yi ba. Wannan wanda kake aure da ita tana da buƙatar kai kwalliya. Ina fatan mun gane. Tana buƙatar kai kwalliya, ka dinga canzawa. Allah ya ƙara ma Umar ɗan Hattabi yadda. Wata rana kawai yana fada, sai ga wata mace ta zo ta ce abinda ta kaso a raba ta da mijinta. Ta ce lalle ita gaskiya son ta kai a raba su. Sai Umar ya ce to a kira shi. Malam, ko da an ka zo da shi, kamar wani marashi galihu na ƙarshe a cikin al'umma. Ba shi ne za ka iskowa ba, babu wanki, babu wanka, su mata dukunkule, ta yi ƙura, ta yi datti. Haka mijin ga ya taho. Ita kuma sha Allahu barakallahu. Umar na ganin haka sai ya ce kai, ta kai aski. Ya ce a kai shi ya wanka, ya canza tuwahi. Malam, bawan Allah ya je ya kwalle ya dawo, mutum ya zo ya zanna. Sai aka kira ta, aka ce to ga mijin gana ki da kici a raba ku, yanzu ya za a yi? Ta ce a'a, to ai dama ni irin haka nika so. Kenan ka ga mi kawo ta cewa a raba su. To wallahi gakka yadda ka zan dama gas. Kai ba wanki ba wanka, kai jiddadun kamar wanda an ka jawo cikin rami. Gakka yadda da wannan, matarka ba ta son haka nan. In to tunda ba biki ba ne kuma ba juma'a ba, ba ranar idi ba, mutum ka zuwa ya kura adaka. Ah, to kai waya kake son matarka? Ba shi ne sa ganin wata macen ba, in ta zo ta zanna cikin gida, in bako kake ka ganta, za ka yi tunanin ba ta da hankali, saboda babu kwalliya. Allah ka shiryar da mu, ka ba mu iya ikon kiyaye wannan dokoki. Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja. Amma mata ku sani, Allah ya ce maza suna da daraja akan ku. Ke kina da hankali, matsayin ki na mutum. Ko ba komi akwai wahala ka isko mutum ga aure ya auro daidai wadda a ƙauna ta ta farko, zai yiwu? Eh? Za ka isko karanci ka auri ko dai ƙaunarka ta uku ko warin ƙaunarka ta huɗu. Kaga nan wurin akwai girma tsakaninka da ita na shekaru ko babu?
Anya wanda ya riga ka kwana bai rigan ka tashi. Kaga akwai buƙatar ta darajanta ka ko saboda shekaru. Sannan hankalinku ba guda ba. Kai kana da kamala ta mazakutar da Allah ya baka, ita tana da rauni na zamanta bacci. Sannan dibu, ba wai ita ta kawo kanta inda kake ba da sunan aure, wata ya bido a baka izini ɗaya ka te ka ganta, sai ka yi laɓe-laɓe da neman alharma har ka gaji. Duk asirinka sai an bincike. In ba ka son haka nan ga ka bi aure. Da ka ce kana son aure, to yanzu wallahi abin da ba ka so a sani naka sai an san shi. Yanzu mai kaza za a ba aure, mai kaza za a ba aure. Amma lokacin da baka ce kana so ba, asirin ka ruhi can a baka izini. Ran da za ka tahiya ka tahi ta nema diban mai bisa ruwa, sai ka kwaci kanka in kana son ta. Ka yi abin da za ka jawo hankalinta ta yadda da kai. A zo a ce to an bayar, tun daga nan za ka fara ɓarin kuɗi har ran da za a kai ma ita gidanka. In sarwayi kake kace za ka auren, babanka ya ce to ka ina ɗaki, kaga daga nan an buɗe ma wata tasha ta kai komo. In ba hankali ba ka ce sai ka haɗo da Abuja ko Lagos, wurin mi wurin biɗa don ka zo ka gina ɗaki. Jama'a duwa ka wannan duk wa'inga abubuwan da muka yi magana ƙarewa suka yi, don daga ran da an ka ce an ɗaura aure an kawo ma ita gidanka, ai kaga waɗancan sun ƙare. To sai a zo da babban al'amari a bakka da ita. Duk cikin aure wallahi abin da ya wahala ce ba ni ina faɗa muku gaskiya. Kun ga bawan Allah nan da shi ne auren ka zama, da shi ne shi ka nagarta. Rashin shi ka sa ba a zama, rashin shi ne kake ganin duk gurɓacewar gida da jimu. Cefane in kayo watakila bai yi mata ba a zanna ai ta yi ma faɗa, ko kamayo yadda aka son, amma don mi ba a kawo mata ba sai bayan la'asar, tare da bata sai yadda lalura take ba. To sai Allah ya ce mata ku dibi waɗanga abubuwan. Allah yawa mazajen ku daraja akan ku. Wallahu azizun hakimun. Allah gagarau ne. In kana ganin kana da daraja saboda Allah ya kimanta ka akan ta, yanzu kai ne boss akan ta, kai ne shugaba ko, to Allah shi ya yi kowa. Allah akwai hikima da yasa an ka ɗauko ta an ka baka. Yanzu aka isko duk uwaye masu mutunci in sun baka aure sai ka ji ana cewa to haki bi mijinki, duk abin da kin san bai so ki bari, ki yi mai da'a ga abin da ki gane Allah na so. In ya ce kaza ki yi, to wannan wadama da ka samu akwai hikima da ta sa Allah ya haka nan. Inda Allah ya ga dama sai a ce duk wanga umarnin da bai yi yadda aka buƙata taimaka kai za ka yin ta, kai saka ce ba kai, saboda tsari ne na Allah. Jama'a mun gane karatunmu? To kuma ga sakatare yayi tsaye. Duk muna magana ne akan wa ahsul idda ko? To mu bari nan, tunda masu recording tunda sun nuna mana lokaci yayi, kuma gaskiyar magana masu bidiyo talabijin aka cewa da masu gidajen rediyo ba su son karatu ya wuce awa guda. Da haka bai hankuri mu ɗiga aya nan, in Allah ya kai mana rai sai mu tashi daga nan wurin. Fatan mu Allah ya ba mu ikon riƙe daidan da muka ji, kurakuran da suka faru Allah shi yahi mana kuma shi ba mu ikon gyarawa. Ina ganin ne ya kamata mu kwana insha Allah.